Aka samu daga Usman, rabin Qur'anin nan na hannun ku, rabi na hannun Allah, ku riƙe shi da kyau sai a bar muku, in ba ku riƙe shi da kyau ba sai ya ɗauki abin shi. Don haka Qur'ani, wannan aya tana da gaskata mana girman Qur'ani a zuci. Walakin na hadha at-taqyim ala wajhi al-insaf wa at-tanazzul ma'akum. Wannan duka da aka yi muku tahaddi, in za ku iya ku zo da shi, kawai an yi ne don adalci da kuma ma a yi ƙasa-ƙasa zuwa gare ku, a yi magana da ku da yanayin da za ku gane cewa fa wannan ba fa wasa ba ne. Shi yasa duka in sun ji Annabi sallama yana karatu suna samun wani irin mamaki. Wasunsu sun musulunta ne saboda jin karatun, suka ce wannan ba maganar ɗan adam ba ne, duk yadda ɗan adam zai shirya abu wannan ba zai iya ba. Domin idan ka samu wanda suka iya magana sai ka kawo musu abin da ya wuce saninsu, su da kansu za su ce wannan ba maganar mutum ba ne. Sau da yin maganar mutum ne sun san siffofinta za ta zamo kaza. Kamar dai waɗannan 'yan sihirin da aka kawo ma Musa alaihi salam, sun san sihiri da kyau ciki da waje, suna nasu, shi kuma ya jefa sandan shi ta zama macijiya ta haɗe tasu, kuma ya taɓa ta ta dawo sandanta lafiya lau, ya riƙe abin shi. Sun tabbatar wannan ba sihiri ba ne, su ne suka zo da sihiri, amma shi nashi wannan ba sihiri ba ne, saboda sun san iyakan sihiri, sun san sihiri. Shi yasa nan take suka faɗi sujada cewa wannan gaskiya ne, saboda mutumin da yake neman gaskiya yana ganin ta zai gane ta, amma wanda dama ya santa kafin ya fara faɗa da ita don son zuciya, to wannan ba a fatan shirya wurin shi, saboda ya san me yake faɗa da ita, ya san me yake faɗa da ita. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da faɗa da gaskiya. To wannan insafi ne kawai, adalcin Allah ne, da kuma ya nuna maganan ya sassauto da ita ƙasa daidai da mutane, shi yasa ya ce musu in za su iya su kawo, amma an san ba za su iya ba. Na'am.
فهذا آية كبرى ودليل واضح جلي على صدقه وصدق ما جاء به، فيتعين عليكم اتباعه واتقاء النار التي بلغت في الحرارة العظيمة والشدة أن كانت وقودها الناس والحجارة، ليست كنار الدنيا التي إنما تتقد بالحطب. وهذه النار الموصوفة معدة ومهيئة للكافرين بالله ورسوله، فاحذروا الكفر برسوله بعدما تبين لكم أنه رسول الله.
Allahul musta'an. Fa hadhihi aya kabira aw kubra, gurgudan bugu. Wannan aya ce, wato wani ishara ne aka mana mai girma ƙwarai. Wa dalilun wadihun jali, kuma dalili ne wanda yake a bayyane, kowa yana iya ganin shi, ala sidqihi wa sidqi ma jaa bihi, akan gaskiyar annabi da gaskiyar abin da ya zo da shi. Ya zo da gaskiya kuma shi kanshi mai gaskiya ne, sadiqul masduq. Mutanen Makka ba su san shi da ƙarya ba, duk tsawon rayuwar shi ba a san shi da ƙarya ba, an san shi mutum ne kammalalle mai faɗin gaskiya. To amma me yasa suka juya mai baya bayan sun san shi har sun mai suna Al'amin, wato amintacce? In aka ce Al'amin ma aka shiru, Muhammad ake nufi sallama, tun kafin ya zamo manzo. Amma tun ran da ya tara su, ya hau kan tudu, ya haɗa su wuri guda, dukka dangin shi, kowa da kowa su zo su ji, sai da ya tuna musu da matsayin shi wurinsu. Idan na ce muku akwai yaƙi a bayan dutsen nan da nake tsaye kai ko tsaunin nan, za ku yadda da ni? Suka ce za mu yadda da kai, don ba mu taɓa sanin ka da ƙarya ba. Sai da ya tabbatar musu da hujja akan kansu, sannan sai ya gaya musu saƙon shi. Ya ce to na tara ku ne in gaya muku Allah ya zaɓe ni a matsayin manzo zuwa gare ku. Ba shi kenan ba, sai su ce madalla, baka taɓa ƙarya ba, kuma wannan ba za ta zama ta farko ba. Amma saboda su suna da hawa, ciwo ne yadda ka san ciwo, mutum yana da cutar malaria ko ulcer ko na ba a jikin shi, wacce tana iya hana wani abu aiki a jikin shi a lokacin. To haka nan cuta ta zuciya take, ɗayan biyu ne, ko shubuha ko sha'awa, ɗayan biyu. In akwai wannan cutar, ba za ta bari ka bi gaskiya ba.
Don haka sai muna ta roƙon Allah ya tsaftace zukatanmu daga waɗannan cututtukan fa. Dabara mu ba ta tsaftace mana. Don haka Abu Lahab yana da wannan cutar, sai ya mayar mai da martani, tunda yana ganin shi uba ne a wurin shi. Ɗa za ka tara mu manya ka zo ka ce mana wai Allah kai ya zaɓa? Shi yasa ya gaya mai kalmar tabban laka ya Muhammad. Yana kyama, yana nuna wannan wofintacciyar magana ce. To Allah ya mayar mai da martani akan haka da lafazin da ya faɗi na tabbace da Abi Lahabin watab. To mu mun gaskata wannan annabin, ba mu gan shi ba. Annabi sallama ya ba da labarin musulmi da za su zo baya, ya kira su ‘yan uwana. Sahabai suka ce, ya za ka yi ka gane su? Ya ce mutum yana da dabba da yake kiwo, gaci tana da siffa kaza da kaza, baki da fari a wuri kaza, in ya ganta wani wuri ba zai gane ta ba? Suka ce zai gane. Ya ce haka nan zan gane al'ummata da gaban sujada, goshi, hannu inda ake wankewa wurin alwala da inda ake sujada, nan zan gani haske ranar alkiyama gane waɗannan mutane na ne. Ce Allah ya ji kan yan uwana. Su waye yan uwanka? Ya ce waɗanda ba su zo ba tukunna, za su zo daga baya. Wato ba su gan shi ba, amma kuma sun ji labarin shi, sun yi imani da shi. Allah ka tabbatar da mu akan haka. To su waɗannan gasu sun ga annabi ido da ido, amma sun ƙi yadda, sun ƙi yadda. Imani, idan kai imani yau baka ga annabi ba, akwai falala da lada da ake baka, kamar yadda ya tabbata a hadisi cewa duk wanda ya raya sunnar annabi sallama a wannan zamani da ba a ga annabi ba, yana da ladan mutum 50 cikin sahaban annabi sallama. Ba ana nufin ya fi su daraja ba ne, domin darajarsu su sun fi kowa, kuma wanda suka yi imani da shi, domin sun haɗu da jarabawa da yawa kuma sun ci, su darajarsu ya fi. Amma a nan gurin lada ne Allah zai bayar na kyauta ga duk wanda ya wannan dauriya. Har suka tambayi annabi, 50 minna am minhum, 50 cikinmu ko cikinsu? Ya ce 50 cikinku. Don haka akwai lada sosai. To hakan nan domin akwai jarabawa, kai ba ka da annabin da za ka tafi ka gan shi ido da ido, ya zamo maka lema, ka riƙe shi, amma zuciyarka ta san ya zo kuma ya bar maka saƙo, ka riƙe wannan saƙon da kyau, kuma ba ka gane shi. Da wannan aka fifita aka baka wannan lada. To haka nan malamai, kamar yadda Muhammad bin Abdullah yake gaya mana, kafirai kuma na yau sun fi tsananin kafirci akan waɗancan, akan waɗancan na yau sun fi abin mamaki, saboda kasancewar su ga su a wahala da daɗi su shirka suke, waɗancan kuma a wahala ba sa shirka, sai a daɗi kaɗai suke shirka. Don haka da wannan yi kiyasin cewa lallai kafiran yau sun fi tsanani. Ga hadisin nan na Huzaifa wanda muka ji ingantacce da ya ce mana munafukan zamanin shi sun fi tsanani akan na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi. Ya ce domin na zamanin manzon Allah sallallahu a ɓoye suke yi, amma munafukan yau a bayyana suke abubuwansu, ba wanda ya isa da su. To kaga kai kana rayuwa ne a zamani mafi haɗari cikin duk zamuna. Don haka wajibin ka kafi kowa taka tsantsan da kula, taka tsantsan da kula, saboda yanzu abu zai ɗibi mutum, kalma ɗaya mutum zai furta ta kai shi wuta, shekara 70 yana nutso cikin wuta, kalma ɗaya kawai ya faɗa. Kun ga sai da taka tsantsan, saboda yawan munafukai da yawan kafirai da yawan mutane, ga su kowa ba tsari, don haka za su iya ma tasiri a mu'amala. To dole ka riƙa waiwayan addini, kana tambaya me ya kamata, ya halatta bai halatta ba, kana yawan tambaya, kamar da malam mai ahlar yake cewa yas'alul ulama, ya zamo mai yawan tambayan malamai ne masu bin sunnan annabi, amma kamar yadda ya faɗi. To shine nan malam yake cewa wannan hujja ce bayyananniya akan tabbatar mana da gaskiyar manzon nan sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, mu mun yi imani da shi tare da ba mu gan shi ba.
Fa ya ta'ayyana alaikum ittiba'uhu, dan haka wajabtu akan ku yanzu ku bi shi, tunda an tabbatar mana da gaskiyan shi. Wattiqa'un nar allati balagat fil harara al'azima washidda, sannan da kuma kuɓuta daga wuta wacce tsananin zafinta ya tsananta ƙwarai. Ya tabbata cikin hadisi sahihi, Annabi sallama ya ce wutan nan da kuke gani na duniya da ake amfani da ita, wato kaman kashi 1 ne cikin 70 na wutan lahira. Ya ce domin wutan lahira sai ma da aka wanke ta a babban kogi, aka cire wannan 69, sannan aka kawo mana ita duniya. Ya ce da ba don haka ba za mu iya amfana da ita ba. Inda za a kawo irin na can ne ba za ta iya mana amfani ba, amma yanzu tana ma iya mana haske. Ya ce ta lahira kuwa ta fi kwalta duhu. Wanke ta da aka yi shine aka wanke har aka surfe ta ta zamo fara. Yanzu muna iya kunna ta a duhu ta ba mu haske, tana mana amfani ta nan. Kuma za mu samu abincinmu ta dafa mana abinci, tana mana amfani ta nan. Amma da ba a mata haka bai ce da ba za ta amfane mu ba, wutan ba za ta amfane mu ba, ba za ta iya dafa abinci ba saboda tsananin zafinta, da kai da tukunyan da kayan abin duka ƙone a za ku yi, ba za ta yi maka dafin abinci ba. Sannan ko ka kunna duhu za ta ƙara sama wurin ba haske ba. Sai sahabbai suka ce to ai wannan a hakan ma ta isa, ta duniyan ma ai ta isa, har sai an yi mata wannan ninki 70. Wato ko da an batta ma haka ai ta isa ta azabtar da mutum. Don an yi gobara ko wani abu, wannan wutar ai ba a iya daure mata, to kuma aka sa ta ninki 70. To haka Allah ya so, kuma haka ya yi abin shi. Allah ya tsare mu daga azaban wuta. Mu yawaita roƙon Allah duk sanda muka zauna aljanna da kuma tsare mu daga azaban wuta, domin ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi cewa duk sanda mutane suka zauna a gidan Allah, cikin gidajen Allah, masallaci kamar nan kenan, suna darasin Qur'ani, mala'iku ma za su zo su kewaye su, wanda ya tabbata a hadisin Muslim. Wani kan wani, wani kan wani, har zuwa ga Allah. Allah ya san me ke faruwa, amma zai tambaye su me ke faruwa ne, sai su ce bayinka ne a duniya suke ambatanka. Daga ƙarshe dai zai ta tambaya suna ba shi amsa. Abin da yake ya shafi maganar yanzu cikin bayanin shine, me kuka ji suna roƙon tsari? Sai su ce mun ji suna neman tsarinka daga wuta. Sai ce sun taɓa ganinta ne? Sai su ce a'a. Sai ce da sun taɓa ganinta me kuke tsammani za su yi? Sai mala'iku su ce ma Allah da sun fi tsananin neman tsarinka daga wuta fiye da yadda suke yi, tunda bai fi so ɗaya, so biyu, so uku muke yi ba. Da mun taɓa ganinta ko mun santa, da duk motsinmu kawai neman tsarin Allah ne daga wuta. Balle kuma alhamdulillah irin wannan sa'a ta Juma'a bayan la'asar, lokacin da Annabi sallama ya ce akwai sa'a ɗaya ran Juma'a, bawa ba zai dace cikinta yana roƙon Allah ba face sai Allah ya bashi abin da yake so. Allah ka sa mu dace da shi. Malamai suka ƙarfafa cewa bayan la'asar ne, kafin rana ta faɗi. Yanzu kenan an ba mu hanyoyin addu'a, an toshe mana hanyoyin bin tsafi da bokaye da sauransu. Duk abin da kake so lokacin roƙa ne yanzu. To wannan hadisin sai kuma Allah ya tambaye su me kuka ji suna roƙa? Sai su ce ai mun ji suna roƙon aljannanka. Sai Allah ya ce sun taba ganin ta ne? Su ce a'a. Sai ce da sun taba ganin ta me kuke tsammanin za su yi? Suka ce da sun fi tsananin roƙonta fiye da yadda suka yi yanzu. Daga ƙarshe sai Allah ya ce musu to waɗannan mutane duka na gafarta musu, wato na tsare su daga azaban wutan kuma na ba su aljanna. Sai mala'iku su ce akwai wane da wane ba karatun ba su tare da su a karatu, sun zo ne don wata biyan buƙata, kila sun zo ne jiran wani, in an gama su tafi wani wuri, ko ya zo ganin wani aka ce na wuri kaza ya biyo shi, ko dai wani dalili daban. Sai Allah ya ce musu ai su mutane ne duk wanda ya zauna da su baya tabewa. Wato koma wani dalili ya kawo mutum, Inda ya zauna wannan majalisi na jin karatu, ana da karatun Qur'ani, kuma mala'iku suka kewaye, aka samu wannan.